Bayan ta yi aure, sai gashi tana kiran wayata. Tabbas da aure da mutuwa duka lokaci ne. Hakika shekarar mu 2 muna soyayya da ita. Allah bai yi zai kasance cewa matata bace. Amma abin da ya bani mamaki, na goge lambarta daga wayata. Ko wata 2 ba a yi da aurenta ba, sai gashi tana kirana. Saboda na goge lambarta, lambar da ta fito babu suna, sai na ɗaga. Ko da na ɗaga sai na ji an ɗaga, sai na ji muryar mace. Bayan mun gaisa ta gaya min sunanta. Na ce a'a, wance ba kin yi aure ba? Kun san me ta ce min? Sai ta ce idan na yi aure kuma sai kuma me? Kana nufin cewa idan na yi aure, dan na yi aure ba zan dinga kiran ka muna zumunci ba? Na ce mata haba wance, ai babu zumunci tsakanin ni da ke. Duk wani zumunci da wata alaƙa tsakanin ni da ke ta yanke. Ko da a ce ni na aure ki, ba zan so haka ta kasance ki ringa kiran tsohon saurayinki kuna gaisa ko kuna wata mu'amala ba. Buɗar bakinta ta ce wallahi ba zan taɓa daina kiranka ba. Na samu nasarar yin blocking ɗin lambarta. Yanzu shiru, na samu zaman lafiya. Ina bai ba wa iyayenmu shawara da kuma mazajen da suke auren mata da su ringa yunƙurin canja musu layi a lokacin da suka yi aure. Saboda ne, saboda samun zaman lafiya.